Ku danna subscribing, sannan kuma ku danna alamar ƙararrawar sanarwa domin samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora. AMD TV Hausa, farin cikin al'umma.
Wani gangamemen aiki ya taso wa 'yan Najeriya yayin da aka yi bincike aka hango kiyasin waɗanda suke 'yan Najeriya ne waɗanda suke ɗauke da talauci, baƙin talauci a ƙasar ta Najeriya. Wanda wannan bincike da aka yi ya yi matuƙar tayarwa da shugabanni masu adalci hankali. Daga bisani kuma mutane da dama suna tausayawa kansu duba da yanayin yadda ƙasa Najeriya ta kasance, wanda da a farko ba a hango hakan ƙasar ta kasance ba. Sai yanzu da aka yi wannan kiyasi mutane suke ta tausayin kansu. Kuma wannan kiyasi da aka yi, masu tattalin arziki ne da kuma waɗanda suke tantance abubuwa irin na ƙasa, su ne suka tsaya suka yi duba da lura da yanayin yadda ƙasa Najeriya take ciki, suka tsaya suka yi analysis na talakawan da suke ƙasar Najeriya, wanda aka yi analysis akalla akwai kimanin mutum miliyan 71 waɗanda suke ɗauke da baƙin talauci a ƙasar ta Najeriya, waɗanda ko abin da za su ci ba su da shi. In dai gari ya waye su ne nan suke a tsilla-tsilla, ba sanya za a su ci ba, ba sanya za a su sha ba. Hakika ƙasar Najeriya kowa da kowa ya san akwai talauci a yanzu kuma akwai fatara, amma sai dai mutane hankalinsu fa bai taɓa kaiwa kan wannan adadi ya kai adadin da aka kira ba a wannan lokaci. Wannan ya sa jama'a da dama wannan hankalinsu ya tashi akan faruwar wannan lamari na bakin talaucin da ake fama da shi a ƙasa ta Najeriya, wanda aka kiyasin ya tayarwa da mutane hankali, wanda abin ya je ga kunnen shugaban ƙasa sabo na ƙasar Najeriya, wato Bola Ahmed Tinubu. Ku biyo mu da subscribers don jin ya ta kaya, shin Bola Ahmed Tinubu ya magani ko a'a? Sanin ka ne sani na ne an sha cece kuce haƙe da baƙin talaucin da yake a cikin ƙasa Najeriya, wanda mutane da dama suka yi ta tunani da cewa ai ƙasa Najeriya ita har yanzu akwai rufin asiri a cikinta. Sai dai fa daga bisanin da aka yi analysis ɗin talauci waɗanda mutanen da yake damun sa a ƙasar ta Najeriya, sai lissafi fa ya bar baya da ƙura. Nan take lissafi ya kwance wa shugabannin da suke da adalci. Daga ɓangaren shugabannin ko da ba su damu da damuwar talakawa ba, su dama babu baɗi lahu, ko a samu ko a rasa, wanda su gani suke ma idan dai har sun samu to babu shakka hankalinsu ya kwanta. Lalle babu shakka wannan analysis da aka yi an yi kira ga Bola Ahmed Tinubu, sabon shugaban ƙasar Najeriya, da ya duba, ya duba Allah, ya duba Annabi, ya kawo wa Najeriya ɗauki. Wanda kuma aka ƙara yin wani analysis ɗin a ƙasar Najeriya, jihar Yobe tana da kimanin mutum 44,000, ko kuma mu ce miliyan 44, inda dai an ce tana da kaso 44 a kaso 71 waɗanda suke ɗauke da wannan yanayi na rashin abin da za su ci, kuma suke ɗauke da wannan yanayi na baƙin talauci kenan. Wanda aka ce a taƙaice dai ana ganin cewa jihar Yobe ita ce mafi kaso a dangane da yanayin talaucin da ake ɗauke da shi a ƙasa Najeriya da kuma talakawan da ake ɗauke da shi. Aka ce ɓangaren kuwa cin abinci mai gina jiki, jihar Yoban ta sake ɗauke kimanin mutum miliyan 21 a cikin miliyan 71, wanda aka ce jihar Yoban a ko'ina ma tana kan gaba. Wanda aka kira ga sabon shugaban ƙasar Najeriya, wato Bola Ahmadu Tinubu, wanda ake ganin cewa ya kamata a ce Bola Ahmadu Tinubu ya kawo ɗauki mai kyau duba da yanayin abin da yake kasancewa a wannan ƙasa ta Najeriya, wanda kuma kowa da kowa ya san hakan, wanda hakan ba wai sabon abu ba ne, sai dai mutane fa ba san kiyasin da aka kiyasto abin ya kai haka ba, wanda waɗansu mutanen suke cewa ma a taƙaice an rage duba da irin mutanen da bakin talauci yake damun su, to lallai fa babu shakka ba za su lissafu ba. To shin menene fatan ku mutane waɗanda kuke ganin cewa kuna da tausayin da waɗanda suka faɗa wannan hali? Kuma ka san kana ɗaya daga cikin waɗanda suka faɗa wannan hali, kai ta gode wa Allah kuma kai ta tasbihi ga Allah Ubangiji, Allah ya kawo mafita. Duba da yanayin yadda aka fara lissafin waɗanda suke da rashin ƙarfi a Najeriya, to lalle babu shakka ɗauki ya kusa zuwan mana. Allah Ubangiji ka sa mu dace, Allah ka sa a duba talakawan da suke cikin wannan ƙasa tamu ta Najeriya, Allah ka ba mu abin da za mu yi.